Bismillahir Rahmanir Rahim. Wa sallallahu ala Muhammadin wa ali Muhammad. Muna kira ga jami'an tsaro su kula sosai da ayyukansu, duk wani motsi da suka yi, musulmi ne su ko kirista, cewa akwai Ubangiji, akwai hisabi, akwai wuta, akwai aljanna, akwai mummunan sakamako tun a duniya. Idan suka kama yara da mata da sauran gajiyayyu da mutane, ko da samari ne da suke cikin gidajensu daga members na IMN, Islamic Movement a Najeriya. Saboda haka su gaggauta sakin waɗanda suka kakkama ba bisa laifi ba. Idan ya zamanto sun kama wasu ne a wajen yamutsi wanda suke da tabbacin cewa su ne suke zargi da abin da ya faru, to ya zama nauyi a kansu a shari'ar musulunci su kai su kotu a tabbatar da laifinsu. In aka kasa tabbatarwa, a sake su. Amma bi gidaje da kama mutane ba tare da haƙƙi ba, to wannan yana da mummunan sakamako duniya da lahira. Akwai Ubangiji, yana da kyau a ringa sawa a cikin rai cewa akwai Ubangiji Subhanahu wa ta'ala, akwai hisabi, kuma mummunan sakamako yana iya farawa tun duniya. Saboda haka, kamar yadda soja da ɗan sanda wajibi ne a kare lafiyarsa, haka ma shi ma wajibi ne ya kare lafiyar ɗan ƙasa da mutuncinsa da dukiyarsa. Akwai cin zarafin shari'a matuƙar gaske ya zamanto an cire wa mata hijabinsu wayanda Allah ya umarni su sanya, an kuma haɗa su a cikin wajen sel tsakanin maza da mata a tare. Wannan haramun ne a shari'a, kuma keta hurumin Allah ne, keta hurumin manzon Allah ne, keta hurumin al'ummar musulmi ne ba ɗaya, cin mutunci ne ga al'ummar musulmi. Saboda haka haramun ne wani ɗan sanda ko soja ya kama wani haka kawai a gidansa kuma ya haɗa su maza da mata. Haramun ne ya cire wa mace hijabi, haramun ne ya haɗa su waje ɗaya a gidan tsarewa, haramun ne azabtar da duk wani mutum, haramun ne harbinsa, haramun ne ji masa ciwo, haramun ne dukansa. Wannan ne hukuncin Allah da manzonsa. Wajibi ne a kare mutuncin kowane mutum. 'Yan arewa musamman ma su sani, duk da za ka samu a cikin jami'an tsaro akwai wanda sukan yi da wata manufa daban-daban, to sauran jami'an tsaro su sa ido, su tabbata ba su bari an cutar da 'yan uwansu ba musulmi 'yan arewa. Wani lokaci kakan samu wani ɗan arewa ne ma, amma yana ƙiyayya da ɗan uwansa ɗan arewa, yana cutar da shi. To wannan haramun ne. Ya yi tunani cewa zai haɗu da Allah, zai haɗu da lahira. Kamar yadda yake rai da mutunci da dukiyar soja ko ɗan sanda ko kowane jami'in tsaro haramun ne keta ce, haramun ne taɓa shi, haka ma sauran 'yan ƙasa ba bambanci. Adalci shine kawai zai kai mu ga maslaha. A zauna a tattauna cikin natsuwa da hankali, a kwantar da hankali, a sanya soyayya ga 'yan uwan juna a Najeriya. Babban abin da muka rasa shine rashin ƙaunar juna da rashin adalci ga juna tsakanin jami'an tsaro da jami'an tsaro, ko jami'an tsaro da mutane, ko wasu mutane da wasu mutane wanda ba jami'an tsaro ba. Wannan yana daga cikin babban bala'in ƙasar nan. A yi hattara, a kula, a lura, akwai Allah, akwai madakata, akwai hisabi, akwai lahira, akwai aljanna, akwai wuta. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.